إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan wayan zaka muna daren Alhamis ne, daren 6 ga watan Zulqa'ada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442 daidai, wanda ya daidai da 16 ga watan 6 shekara ta 2021. Wannan kuma in Allah da shine kasat na 413 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfana da su duniya da kiyama. Yan uwa, ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith Salafiya makaranta ce wadda babban malaminmu a Shekul Allama Muhammadin Awwal Adam Albani ya kafa a wannan gari na Zaria kadai don yaɗa da'awar da yake ta salafiya, da fatan Allah shi ya da nufi ya sa albarka cikin abin da bari da mu gaba ɗaya. A makon da ya gabata mun kwana ne ko mun karkare katin babu zikiri ba da salati, babin da ke bayanin ɗaga murya bayan sallame salloli na farilla, ma'ana ɗaga murya da zikirori, ma'ana a yi zikirorin a bayyane irin su Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya dhal jalali kiram, irin su Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Mun ji cewa zamanin manzon Allah ana ɗaga murya, ma'ana ana sakin murya, ana yin shi a fili, sannan sahabbai kuma bayan sun ci gaba da yin haka din, har shi Abdullahi dan Abbas ya rawaito mana wannan hadisi din. Wannan shine magana rajiha insha Allah ta'ala. Sauran tawilin ba za su samu shiga a wannan in an kalle su da hadisan insha Allah ta'ala. Yau za mu tashi babu ta'awudh min azabil qabri wa azabi jahannam, babin da zai mana bayani game da neman tsari game da azabar kabari da kuma azabar wutar jahannama. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga azabar kabari kuma ya tsare mu daga azabar jahannama. Wannan mas'ala ce insha Allah ta'ala kamar za mu zo mu ji a cikin karatun. Mas'ala ce da aka samu ijma'in Ahlus sunna wal jama'a sun tabbatar da cewa akwai abin da yake da suna azaba ta kabari, akwai ta hakikatan, ba wai labari ba ne, ballantana kuma azabar ta jahannama. Ina fatan fahimci wani abu. Daga baya ne aka fara samun waɗanda suke inkarin azabar kabari cewa ba ta, daga cikin mu'tazilawa da falasifa da sauransu da suka zo. Haka abin ya ci gaba da zuwa har yanzu ana ɗan samun masu waɗannan burbushin wannan ra'ayi ɗin, musamman waɗanda kuma suka anshi tintintini a cikin addini ta hanyar orientalist, waɗanda mustashriquna suna ga cikin wanda suka yaɗa wannan magana cewa ba sai dama akwai azaba kabari ba. Sannan suna ɗauko wasu ayoyi a cikin Ƙur'ani suna masu fassarar da ba malamai suka yi masu wannan fassara ɗin ba, suna fassara su da tunaninsu da kuma ra'ayoyinsu. Ina fata an fahimta. In mun kan makaranta hadisan za mu ɗauko matsalar makaranta insha Allah ta'ala. Imam Muslim ya ce qala haddathana Harun bin Sa'id wa Harmalat bin Yahya qala Harun haddathana wa qala Harmala akhbarana ibn Wahab qala akhbarani Yunus ibn Yazid an ibn Shihab qala حدثني عروة بن الزبير أن عائشة قالت دخل علي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وعند امرأة من اليهود وهي تقول: هل شعرت أنكم تفتنون في القبور؟ قالت: فارتاع رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وقال: إنما تفتن يهود. قالت عائشة: فلبثنا ليالي، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: هل شعرت أنه أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور؟ قالت عائشة: فسمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بعد يستعيذ من عذاب القبر. Wannan hadisi kamar da aka ji Imam Muslim ya samu daga malaminsa Harun ibn Sa'id, shi kuma ya samu da kuma ɗaya malaminsa mai suna Harmalatu bin Haya. Qala Harun, Harun malamin shi na farko sai ce haddathana, wajen koyo karatun kenan. Wa qala Harmala, shi kuma malamin shi Harmala shi kuma sai ce akhbarana kenan. Da malam Harun dan Sa'id da Harmala duka malamin su shine wa kenan? Shine Ibn Wahab, Abdullahi dan Wahab al-Misri. An fahimta? Qala akhbarani Yunus ibn Yazida, shi kuma ce Yunus dan Yazida ya ba mu hadisi, an Ibn Shihab, daga malamin sa Ibn Shihab. Qala, ya ce haddathani Urwa ibn Zubair, Urwa dan Zubair ya ba mu hadisi, anna Aisha ta qalat, lalle na sha Allah ƙara mata yadda ta ce, dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya shigo wajena, wa indi imra'atun min al-yahudi, a daidai lokacin a wajena, ma'ana a ɗakina, akwai wata mata cikin Yahudawa. Wa hiya taqulu, manzon Allah sai ji tana cewa, hal sha'arti annakum tuftanuna fil qubur? Aisha, kin san cewa za a fitine ku a cikin kabari? Kin san da wannan karatun kuwa cewa za a fitine ku? Tuftanuna ay tusaluna wa yu'adhabu man istahaqqa al'adab, ay wa yun'amu man istahaqqa al'in'am. Za a tambaye ku a kabari, wanda tambayar za ta yi warantin zuwa ga waɗanda suka cancanci masu ni'ima ya masu ni'ima, masu azaba ya masu azaba. Kin san za a yi wannan, Aisha? Shine har sha'arti, ai hal alimti bi hadha? Qalat Aisha, tace farta a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai girgiza ya tsorata, ai ta khawf azhar khawfa wa abin nan, ya nuna firgita shi game da wannan magana. Lam tatma'inna nafsuhu bi hadha al-kalam. Qala, sai ya ce, innama tuftanu al-yahudu, a ake bai Yahudiya gyara karatun da Yahudawa ne za a fitine su a kabari, amma ba mu mu'minai ba, ba musulmai ba. Qalat, ita wannan bai Yahudiya ta ja baki ta shiru. Qalat Aisha, sai na sha Allah ƙara mata da ta ce, falabithna layaliya, muka zauna tsawon wasu dararaki, wasu kwanaki haka, a haka muke. Ma'ana waccan bai Yahuda ta faɗo nan bayani, annabi ya ce mata Yahudawa za a ba dai musulmai ba. To ba a ƙara wani kato nan ba, annabi kuma shi yana ya ci gaba da tsawon wasu kwanaki wanda ba a lissafa adadinsa ba, ban ga adadin kwanakin ba. Summa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sannan daga baya sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce da ni, hal sha'arti annahu uhiya ilayya? Aisha, kin san ko an yi wahayi zuwa gare ni, annakum tuftanuna fil qubur, cewa ku wannan al'umma ta musulmi za a jarabce ku, za a fitine ku a cikin kabarbara? Kenan Allah ya saukar da wai cewa mene? Yana gazgata magana waccan bayahudiya ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimci wannan abin, cewa musulmai ma za a jarabce su, sai dai kowane irin jarabawa da sakamakon da ya samu yana da bambanci. Irin sakamakon jarabawa da musulmi da abin da ya samu daban, abin da zai a kuma kafiri daban. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abin. Kala ta ce, fasami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'du, bayan nan sai na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, yasta'izu min azabil qabr, shi da kanshi na neman tsari daga azabar kabari in ya zo gama sallah, kamar da ruwayo gaba za su bayyana mana haka. Ina fata kun fahimta.
Daga nan sai manzon Allah shi gaba da neman tsari daga azabar kabari, wanda mu zo mu ji yadda yake neman tsari din, kuma cewa a cikin sallah ne insha Allahu ta'ala. Jama'a, kun fahimci wannan hadisi ko? Kenan wannan hadisi karara ya fito ya bayyana mana cewa ana akwai tambaya a kabari, sannan kuma akwai azaba a kabari. Ina fatan fahimta. Wanda in lokaci ya ba mu insha Allah ta'ala, saboda fa'ida ta game, za mu karanta yadda tambaya za ta kasance a kabari din. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. So Malam Bukhari, Imam Muslim sake cewa qala haddathana Harun bin Sa'id wa Harmalat bin Yahya wa Amr bin Sawad. Qala Harmala akhbarana wa qala al-akharani haddathana ibn Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Shihab an Humayd bin Abd الرحمن عن أبي هريرة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بعد ذلك يستعيذ من عذاب القبر. مسلم يقال cewa حدثنا يحيى بن هارون بن سعيد, مالا هارون بن سعيد الأيلي ya bani hadisi, wa Harmalatu bin Yahya, da malan Harmala dan Yahya, wa Amr bin Sawad, da Amr dan Sawad. Qala Harmala, Harmala a wannan sai ce akhbarana, kamar yadda arwashi ta farko take. Wa qala al-akharan, sauran malaman na guda biyu suka ce kuma haddathana ibn Wahab, Abdullah dan Wahab ya ba mu hadisi. Qala akhbarana Yunus, ya ce Yunus ya ba mu hadisi, an ibn Shihab, daga ibn Shihab, an Humayd bin Abdurrahman, daga Humayd dan Abdurrahman, an Abi Hurairata, daga Abu Huraira, qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ya ba'da zalika, bayan wancan abin da ya faru, yasta'idu min azabil qabr, yana neman tsari zuwa ga azabar kabari. Ina fatan fahimta. Yanzu kun ga isnadi kama da juna, sai dai Musnad ne na a wannan, wancan Musnad ne Aisha, Allah kara mata yarda, wannan kuma musnadi ne na Abi Huraira. Ma'ana wacce ruwa Abu Huraira, Abu Aisha, nan ma Abu Huraira rawaito. Sai dai nan da ya ce ba da zalika, sai ya ce haka za fi riwayatul musannif wa Nasa'i wa zahir anna marji'a ism al ishara ma dallat alai ahadithul babi aw ba'da ma uhi ilai bi azab al qabr. Ma'ana bayan wancan abubuwan da ya gudana, to sai Abu Huraira ke cewa ya ji, sai zama kenan Abu Huraira bayan duk wa'ancan abubuwa, ko kuma ya hada da ruwa da ya samo daga Aisha, ya zama shi ma mene kuma ya ji karatun daga wane? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa yana neman tsari daga azabar kabari. Allah kare mu daga azabar kabari. Muslim sake ta qala haddathana Zuhair bin Harb wa Ishaq bin Ibrahim kilahuma an Jarir. Qala Zuhair haddathana Jarir an Mansur an Abi Wa'il an Masruq an Aisha qalat دخلت علي عجوزان من أجز اليهود المدينة فقالتا إن أهل القبور يعذبون في قبورهم. قالت فكذبتهما فلم أنعم أن أصدقهما، فخرجتا ودخل علي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقلت له يا رسول الله إن عجوزين من عجوز يهود المدينة دخلتا علي فزعمتا أن أهل القبور يعذبون في قبورهم، فقال صدقتا إنهم يعذبون عذابا تسمعه البهائم. قالت فما رأيته بعد في صلاة إلا يتعوذ من عذاب القبر. إمام مسلم حدثنا زهير بن حرب أبو خيثمة، مالا زهير بن حرب يا بام حديثي، وإسحاق ابن إبراهيم دمال إسحاق بن إبراهيم، kilahuma an Jaririn, dukkan su rawaito daga Malam Jariru dan Abdulhamid. Qala Zuhairu, Malam Zuhairu sai ke cewa haddathana Jarirun, Malam Jariru ya ba mu hadisi, an Mansurin, daga Mansur, an Abi Wa'il, daga Abi Wa'il, an Masruqin, daga Masruqin, an Aisha, daga Aisha, qalat, take cewa dakhalat alayya ajuzani min ujuzi yahudil Madina, wasu tsofi guda biyu daga cikin tsofaffin Yahudawan garin Madina. Ajuzani tasniya na mene? Na ajuz kenan. Kaga a larabce a common zaga ya kamata ce ajuzatani kenan, ko ba haka ba?
Ajuzatan, anya ba kuskure ba ne kuwa? Ajuzatan za a ce ko ajuzani? Ajuzani za a ce ko? To saboda me? Ban ji ba.
Wancan ya keɓe ya kamar jinsi na mata haka.
Na mata. Na'am. Sunan jinsi haka ake faɗan shi? Ismu jinsi kake so ka ce?
Lafazi ne dai mushtarak bainar rajul wan nisa.
Yawwa, lafazi ne mushtarak tsakanin namiji da mata. Ina fatan fahimta. Da haka ajuz zaka ce hadhi mar'atun ajuz, a larabci yayi. Laka shi an taqulu ya Abdul Majid, ra'aytuka tahdiqu ilayya. Shine zaka ce hadhihi ajuzun wa hadha ajuzun. Ina fatan fahimta. Duka a larabci yayi daidai haka din. Ina fata kun fahimci wannan, kuma shine mai fasaha ma. Ba ji ba.
Kamar na bikiru shi ma zai shiga cikin Bikiru.
Na fikihu? Bikiru.
Na saurayi da budurwa.
Eh, ana cewa haka din. Allah samu dace. Sannan jami sai ce min ujuzi. Ana jami shi akan mene? Ajaiz. Ana kuma jami akan ujuz. Ina fatan fahimta. Da haka dakhalat alayya ajuzani min ujiz yahudil Madina, tsofi mata guda biyu cikin tsofaffin kawai da ce maza ma ka samu Abdul Wahab an Abdul Jabbar dan gina Sir Kabara, ko ba haka ba? In aka samu su Abdul Jabbar kaga za a samu matsala kenan. Gashi ajuzani tsofaffi guda biyu sun shiga ɗakin Aisha, kaga yahu maza ma suna zuwa ɗakin ta kenan. Saboda da ke gabaye ne, abin da suke fatan samu shine ina ne masalib yake. To ba ma masalib suke kallo ba, mahasin suke kallo su juya shi zama mene? Ya zama masalib. Allah karɓa mu da irin wannan tunani, irin wannan zuciya ta ga alkhairi ta juya ta mai da shi sharri. Allah karɓa mu da wannan bala'i. Masifa ce idan mutum ya fara barwa zuciyar shi irin wannan kafa din, idan ta fara ta fara ta fara da kaɗan kaɗan, haka ake wayo gari sai mamaye zuciyar, sai zama mutum bai iya ganin ma'arufi a matsayin ma'arufi, bai iya ganin munkari a matsayin munkari. Daga nan mutum ya gama halaka kenan. Shine Allah ya mana ishara, bal kazzabu bima lam yuhdi bi ilmihi walamma ya'tim ta'wiluhu. Daga zo manzon Allah kawai da ganin maraya ne kuma talaka ne, ba shi kamata wa'azi ba, shi kenan suka ce ƙarya ne ma kawai. To daga sanda mutum ya fara irin wannan matsala, to ya jefa kan cikin matsala a rayuwa wadda tana da wahala fitowa. Ina fata kun fahimci wannan abun. Kun ga daga cikin fa'idojin duk da mu zo kansu ba za mu tsinta a cikin wannan hadisi jama'a, shine ku duba yadda musulunci ke respecting ɗin gaskiya. Ko kun lura a ciki? A na za mu gano a cikin hadisin?
Ma'ana mutane duk abin da
Hawa, asalin karatun azabar kabari labarin daga ina yake? An ce Allah ya ce ƙarya ne? Tunda bai ya faɗa, kuma annabi tunda an san dai tsakanin shi aka ce ai abin nan hannun riga annabi da kafiri, menene ake cewa? Abin tsakanin annabi da kafiri, ma'ana gabas da an yi nesa haka suke da manzon Allah da kafirai, ko ba haka ba? Amma duk da haka da aka gaya mai wahayi aka tabbatar da gaskiyar magana, annabi bai tsaya wata wata bai zo faɗa cewa wannan magana fa faɗa gaskiya ne fa. Ina fatan fahimta. Irin wayannan misalan da zaka keke kididdige su a cikin addinin musulunci suna da yawa, zaka lissafa su ba. Inda wani zai abin arziki wanda ba musulmi ba, in ya dace gaskiya sai a tabbatar da wannan abin. Kenan kun ga a cikin magana da mu'amala me ake kallo, me ya dace da abin da Allah ke so, me ya dace da abin da manzo Allah ke so, sai a tabbatar da shi, amma ba mutumin da ya magana ba. Kwanaki ne maku wannan sai a wajen a wani katu ne manta, Bukhari ko Muslim ne. Har musulmi yanzu, musulmi wa'annan cututtukan sun faru da mu, wai sai a ga mutum gaskiya sai ce to ai ba a biyo mu hanyar da ya dace ba ne. Kun san ana wani abu? Sai mutum gaskiya ta zo masa sai mene, sai su fakin, sai je wasu abubuwa ya san gaskiya ce amma sai faɗa da ita, wai saboda ba a biyo mai da ya dace ba. Wannan laisa bi mubarririn.
Ba biyo maka da bata da hanyar da dace ba, wannan bai zai kuɓutar da kai da samun damƙar Allah maɗaukakin sarki kan kare reject ɗin kare ka yi faɗa da gaskiya ba. Ina fatan fahimci wannan abin. Abubuwa da yawa da Malam Albani karantar a ƙasashen a wajen faɗan da aka yi da baƙin jin da aka gaggawa Malam Albani, sun san gaskiya ne. Mafi yawa sai a ce a to ai menene, ai lokaci bai yi ba, wane ne bai ba lokacin, in dai gaskiya ce lokacin bai ba aka faɗa, to ai wajib ne kin ka faɗa, ka tabbatar da ita shi abin kaza gaskiya ne, ba kuma ka fara take-taken ruguza wannan gaskiya da aka faɗa ba. Da haka idan gaskiya ta zo ya ɗan wa musulmi, ina wa kaina nasiha da ƴan uwa masu jina da su ji ni a kafafen yaɗa bayanai, walla ka saba wa kanka da amsan gaskiya, amma in ka fara mata wa yau, wallahi Allah zai rufe zuciyarka, za ka zo kana neman ta ta gagar, kana son ka ɗauki ɗabi'a gazgata gaskiya da aiki da ita, wallahi ka kasa. Allah zai rufe zuciyarka, za ka zo ka ga abin kirki har ka ringa ba da mamaki ma mutane suka ga wannan anya ko ya gane abin da ke ya gane ba zai ba ne. Bal kazzabu ma lam yuhitu bihi ilmi bi ilmi wala ma yatim ta'wiluhu. Shine sai ka ji irin wanda Allah ke cewa in yarau sabilar rushidi la takhidu sabila, za hanyar gaskiya dodar sun ganta amma ba su fahimta ta a gaskiya din ba. Wa in yarau sabilal gayyi, idan ga hanyar bata, yattakhidhu sabila, sai su ya ɗauka shi a matsayin shine hanya mai kyau, saboda faɗa da gaskiya. Ce nake Iblis ma ya ba manzo Allah ya Abu Hurairah ko ya karanto mana hadisi ko annabi ya tabbatar da gaskiyar Iblis. Ina fatan fahimta. Shi yasa Allah wadan irin wannan halin ke ciki, mutane sun san gaskiya. Ka duba ko da harkar siyasa da ake, idan wani na abin arziki sai ka ce mene, saboda ba fatin ka yake ba. Wannan ba ɗabi'a musulmi ba ce fa. Ko da yake siyasa ce don dimokuraɗiyya ka shiga, amma ya kamata a musulmi a ce musulmi ya kuɓuta daga irin wannan abin. Na san wane kaza yake ɗan takara kaza, ko kuma gwamna, ko kuma mai siyaman, ko wane ne, amma tunda ba fatin mu ɗaya ba sai na shiga na ɓata shi, sai na ɓata aikin mummuna kyakkyawa ya koma mummuna, mummuna koma kyakkyawa. Wacce in rayuwa kenan ake malam. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim, ba sa tunanin cewa za a tashe su wata rana a tambaye su wani abin da kai. Ina fatan ba duk abin da muke faɗa fa, da duk abin da muke da mitin za mu je mu shige lungu ƙarfe 1 dare, 3 dare, ko kuma je waje kaza a je a kaza fa, dukka mutane muke ɓoye, amma fa Allah ba a ɓoye mashi. Misali kamar ka aje ƙwaro ne akan faranti fari tar, kana kallon shi na ta yawo yana so ɓoye maka. Ina fatan fahimta. Duk ba dai gama yake kana kallon shi ba, sai je ɗan lungu mai ɗan duhu sai ya tsaya a wajen wai shi ya ɓoye. Ina fatan fahimci wani abin. Wala mu saba da tarbiyyar musulunci. Abin da aka yi mana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine abin koyin mu, kuma Allah ya ba mu certificate guarantee cewa wa in tuɗi'uhu tahtadu, idan kuka yi ma wannan mutum biyayya to wallahi kun shirya. Duk abin da manzon Allah da shi ba wanda zaka bi ka samu feeling a ce wuka da na sani, duka gaskiya ne abin da manzon Allah zai, duka daidai ne, kuma duka shirya ne, kuma duka rabo ne abin da manzon Allah zo da shi. Kuma duk abin da ya saba wanda manzon Allah zo da shi asara ce. Duk abin da ya ci karo da na manzon Allah ce eh to ai a politics yanzu ai ba haka, in haka babu policy kenan, to kai ka san abin da aka yi wa abin nan. Ina fatan fahimci wannan abin. Ba a gane gaskiya da mutane ko menene, in kana haka ma sai kai to kanka asara. Allah dai shi kyauta. Kun ji dai wannan hadisi yake cewa wani malama take Aisha take cewa da khal ali ajuzani min ujiz yahudil Madina, Yahuda ne guda bikin Yahuda Madina suka shigo waje na, faqalata su bin sai suka ce, muna magana kan irin su ra'ayin su Abdul Jabbar da suke ɗaukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna faɗa da su, suna raddin su da majarradul hawa kawai ba tare da fassarar malamai ba. Allah tsare mu. Yace inna, sai suka ce inna ahlal qubur yu'adzabuna fi quburihim, cewa mutanen kabari wanda aka binne a kabari ana masa azaba a kaburburan su. Qalat, Nana Aisha sai take cewa Fakadzabtuhuma. To a daidai wajen manta azaba a kabari, malamai suka ce kamar Imamu Ibn Abil Izz al-Hanafi ya kawo cikin littafin sa Sharh Aqid Tahawiya, azaba kabari ya danganta ne, akwai wanda ke zama mustamira, akwai kuma munqata, kamar azabar da ake ali Fir'auna, kamar da Allah ce annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiyan wa yawmal qiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To wannan yana cewa su titir ana musu wannan azaba din, ina fatan fahimta. Amma mumine akan masu wani punishment kuma akan ɗauke wannan azaba kabari din. Ina fatan fahimci wannan, ba titir ne ake mumine wannan abun ba. Allah shi kyauta. Da haka yu'azzabuna ya danganta kowa da irin azabar da za a yi masa, kamar za mu zo mu ji insha Allah ta'ala. Qala sai ce, qala ta ce fa kadzabtuhuma, da suka ga mu wannan sai na ƙaryata su. Walam un'in an usaddiquhuma, raina bai daɗi, ban ji daɗin rai in gazgata su akan wani abun ba. Asalan un'im a nan daga malamai suka ce daga na'am ne, shine al'ijaba akan ɗalab da wani maka misali. To da suka faɗa sai ta ce abin ban iya ce, ban iya, ma'ana ban iya ce da su gaskiya kuke ba, ban iya gaskata su akan magana ba, saboda da magana ta buge ni jina na sha Allah ƙara masa yarda. Ai lam bihi nafsi an usaddiquhuma, ma'ana raina bai mun daɗin gaskata su ba, ban iya gaskata su ba, shine ma'ana wajen. Fa kharajata, wannan mata Yahuda sai suka fita. Wa dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi shigo jina. Fa qultu lahu, sai nace da shi, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna ajuzaini min ujiz yahudil Madina, lalle wasu tsofi guda biyu tsofaffin mata na garin Madina, dakhalata alayya, sun shigo wajena. Fa za'amata anna ahlul qubur yu'adzabuna fi quburihim, sai suka riya cewa wai mutanen kabarbari ana masa azaba a cikin kaburburansu. Qala fa qala, sai annabi ce sadaqata, to wannan mata gaskiya suka faɗa. Wa innahum yu'adzabuna azaban tasma'uhu al-baha'im, ana wa mutanen kabari azaba wadda busashe dabbobi suna jin wannan azaba din, amma mutum ne baya ji. Qala tace fa ma ra'aituhu ba'du fi salatin, daga nan ban sake ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wata sallah ba, illa ya ta'awwadu min azabil qabri, face sai kaji shi na neman tsari daga azabar kabari. An fahimci wani abun ko? Wannan hadisi shi ma tabbatacce ne, yana tabbatar mana da cewa a cikin kabari akwai azaba. Allah ka tsare mu. Imam Muslim sake cewa qala haddathana Hannad bin Sariy qala haddathana Abu al-Ahwas an Ash'ath an abihi an Masruq an Aisha بهذا الحديث وفيه قالت وما صلى صلاة بعد ذلك إلا سمعته يتعوذ من عذاب القبر. مالك حدثنا هناد بن سري، هناد بن سري يا بام حديثي، قال حدثنا أبو الأحوص، يتي أبو الأحوص يا بام حديثي، عن أشعث دغ أشعث، عن أبيه دغ بابنسا، عن مسروق دغ مسروق، عن عائشة دغ عائشة الله قربت يدا بهذا الحديث da irin wannan hadisi da ya gabata. Wa fihi, a cikin shi take cewa qala tace wa ma salla salatan ba'da zalika, annabi sake wata sallawa tun daga wannan lokacin, illa sami'tuhu yata'awwadhu min azabil qabr, face sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman tsari daga azabar kabari. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. To wannan shine ƙarshen hadisan da malaika a wannan babi din. Mun ce akwai fa'idoji da yawa da za mu fa'idar da shi a cikin wannan hadisi din da muke karatu akan shi. Daga farko dai mun ji cewa a ko ku bar mu kanta daga cikin fa'idojin da malam ya kawo na wannan hadisi din. Na farko, Ali Adam a cikin littafinsa a cikin mas'ala ta uku yake cewa fi fawaid, game da fa'idojin hadisi din. Min ha, daga ciki akwai ithbatu azabil qabr, akwai tabbatar da cewa akwai azaba kabari. Azaba kabari, magana azaba kabari gaskiya ne. Malaci qala al-Qurtubi, Imamu Qurtubi yake faɗa, wato Qurtubi ba mai tafsiri ba, Qurtubi mai hadisi kenan. Ina fatan fahimta. Hadha alhadithu wa ma fi ma'anahu yadul ala sihhati i'tiqadi ahli sunna fi azabil qabr. Wannan hadisi da ire-iren shi waɗanda suna da yawa, Malamai suka ce sun kai haddin mutawatir. Ka duba sharhu aqidat at-tahawiyya Ibn Abdul Izz al-Hanafi, haka nan Albani ya tabbatar da wannan magana a talikin da al-Tahawiyya cewa hadisin ya kai lamba da mataki na hadisi mutawatiri wanda ke tabbatar da cewa akwai azaba a kabari. Ina fata kun fahimta. Wannan yana tabbatar da aqidar Ahlus sunna. Wannan aqida ne wajen Ahlus sunna cewa in an mutu, idan mutum ya kuskure, to zai iya samun azaba a kabari. Allah ka tsare mu. To ya ce wa annahu haqqun, kuma gaskiya ne. Wa yuruddu alal mubtadi'a al mukhalifin fi dhalika, kuma ana mai da martani da wannan hadisi akan mubtadi'a waɗanda suka saba cewa babu azaba a kabari. Malam cewa sayati tamamul bahth fihi fi kitabil janaiz. Wannan cikakken tattauna za ta a cikin Kitabul Janaiz a wannan sharhi na Al-Bahr Mai Sajjaj. Ina fatan fahimta, amma ban ɗauko Kitabul Janaiz ɗin ba. Abinda muke cewa game da ita mas'ala azaba kabari ɗin nan shine cewa babu shakka azaba kabari gaskiya ce, kamar da muka ji hadisai, kamar da muka yi cewa hadisai mutawatirai ne. Da muka ɗauki wannan littafi Fi Zilalil Janna, littafin Ibn Abi Asim wanda Malam Nasiruddin Albani mai takhariji da tahqiqi, za ga ya tattaro waɗannan hadisai ɗin a cikin wannan littafi, yana bayanin cewa azabar kabari ga sanan annabi ya tabbatar da su. Wannan shine abin da ya tabbatar ga manzon Allah. Ba a samu wani abu kwara ɗaya ba wanda yake kore azabar kabari, sai ƙoƙarin da wasu kai wajen su kawo wasu abubuwa daban. Allah sa kun fahimta. Yanzu hadisi ne garanti gangare isnadai har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai mene? Akwai azaba kabari. Duk wanda ya ce babu azaba kabari baya da hadisi ko kwara ɗaya da ya fito sarraha cewa babu, sai dai a yi tawilin wasu hadisai ko kuma a bankwara wasu ayoyi wanda kuma wannan fasarar babu wannan abin nan. Sannan abun mamaki da su asalin masu aƙida su ne Mu'tazilawa, suna cewa ba a kafa hujja da aƙida sai hadisi in ya a hadisi sai in hadisin ya kai matsayin mutawatiri, amma ban da ahad. To abu mamaki, double standard. Wannan hadisi na azaba kabari hadisi ne mutawatiri. Ina fatan fahimta. Me yasa suka kyansa wannan hadisi din idan da sun yarda cewa hadisi mutawatiri hujjatun fil aqaid? Kuna fahimta ta? Ashe kenan ba wai ka'ida ce suke gudana ita akan ka'ida ta ilimi ba, suna gudana akan mene? Ka'idoji na sarrai. Ma wafaqa hawahum saddaquhu wa taqaduhu, abin da ya dace da sarransu su ce gaskiya ne, sai da a matsayin aqida. Wa ma khalafa hawahum wa mabadi'ahum kadzabuhu wa nafawhu wa awwaluhu. Duk abin da yake ba wannan ba sai su kareta ko kuma su tawili ko wani abu makamanta wani abin. Duk abin da ake faɗa cewa in an mutu ai sai tashin kiyama bai hana azabar kabari ba. Kamar yadda muka cewa malamai suna kawo fassara wala nudiqannahum azabal adna dun al azabil akbari la'allahum yarji'una. Haka ne ko? Za mu ɗanɗana masa azaba dunal azabil akbari, banda azaba ta gaba waccan ta gaba. To wannan azabar da aka ce duna banda waccan, malaman tafi suka ce daga cin abin da ɗauka shine akwai kisa da za a yi masa a Badar ko kuma yaƙe-yaƙe. Sannan amma abin da ya fi zama zahiri shine ana maganar a rayuwar barzakhu za a wa kafarai azaba. Kun san dalili? Shine ai akwai kafaran da sun mutu ba a masa wannan kisan wulakancin ba, kuma Allah ya ce za a yi masa wannan azaba din. Da haka da akwai ayoyi da malamai suka fitar da dalilai ne akan azaba kabari din. Kun fahimta? So Mu'tazila su ne suka kawo wannan aƙida ɗin. Kun san menene usul na Mu'tazilawa? To ma a tunanin ya kusa ya mutu, amma daga lokacin da tura mulkin mallaka, Allah kiyaye, suka zo duniya suka mallaki ƙasashen musulmi, sai zama daga cikin aikin da suka shine su kawo miyagun tunani, su rayar da aƙidojin da suka mutu a da. Ina fata kun fahimci wannan abin. Shi sa ƙasashen Misra cakuɗe suke da irin wannan miyagun tunani. In ka je ƙasashen Misra, ƙasashen Larabawa, wajajen ƙasashen abin nan Yemen, da za ka samu irin wannan miyagun aƙida suna nan ana raya su, cewa ai babu azaba kabari, da sunan kuma albathul ilmi, wai bincike na ilimi, da sunan wai wayewa bincike. Shi yasa ka saurari Abdul Jabbar, ka ji Abdul Jabbar da ke cewa wai bincike na ilimi yana mai haka, zaka ji ƙarya ce ma yake. Duk abin da yake faɗa su bika alaihi, zaka an samu ga littafan da suke mun san littafan da yake tsakuro maganganun.
Ina fatan fahimta. Maganganu wanda wasu suka rubuta su mu orientalist su suka rubuta ko yake da kwana wannan bayani, sai ce waye bincike, sai ga lokacin ma yana kuskure wajen nakalin inda ya ɗebo maganganun ma. To tura mulkin mallaka suka yi abin nan, suka rayar da wannan tunani, aka zo aka yaɗa shi abin nan domin hana musulmi zama lafiya. Amma ba haka ba malam, magana azaba kabari an kusan kashe wannan abin. Da wannan ne nake cewa tun da ya zama cewa a wannan zamani ana rayar da wancan tunani, shi sa malamanmu na Ahlus sunna suke ƙarfafa cewa a ringa karantar da littafai na aƙida, musamman littafan ƙudama'u. Ina fatan fahimta. Ya laita shi ne matsalar shi ne sai ka samu majalis na Ahlus sunna a makarantar Ahlus sunna in banda kitabu tauhid sai ka samu babu wani littafi na aƙida da ake karantawa. Da yawa majalisan mu na Ahlus sunna ba mu littafi da ake karantawa na aƙida. Shi ma kitabu tauhid din karatun bacci ake masa. Za karatu ne ba ni gishirin baka manda, ba wani update, babu rayuwa a cikin karatun. Sai ga samu ana kanta kitabu tauhid amma ba wani motsi, su wanda ke wajen ba sa jin ana yi da su, balantana wanda ke waje. Sai kai samu malamin da ke kantar da kitabu tauhidi ya ji wani ɗalibi na karantar da aƙidar Ahlus sunna, sai ga shi malamin fa ya kira malamin ɗalibin cewa ka daina wani abun, ai muna son zaman lafiya, muna son kaza, wannan mutane an zama da ana tare da su. Ka gano bai san tauhidi ba, bai san aƙida ba. Masallaci nawa ne tun daga nan Zaria birnin ilimi, ballantana ka je waje, sai ka samu wani ya zo ya kantar da kitab aqidar Tahawiya, wai sai ai taro na ƙungiyar Izala, shugaban Izala wai ce a gaskiya a cire littafin nan, mu ka san muna zan lafiya da mutanen nan. Banda ma shirme, shi bai ma san tarihin Izala ba ne, tunda aka fara dama da zaman lafiya aka fara, ce nake da faɗin gaskiya aka fara. Aba man aba, sha'a man sha'a, wa aba man aba, ko ba haka ake da'awa aka fara da'awa ba? Tun ma ba a da ƙarfi, mutane ba su da adadi, mai Izala ma ba ta da yawa. Lokacin ya khafuna an yi takhattafahumun nasu, sai yanzu da kuke da ƙarfi, Allah ba ku dukiya, ya ba ku komai, sannan ce wai ba za a kantar da tauhidi ba, ba za a kantar da aqida ba. Ikhwa, ma hadha? To kaga kenan kitabu tauhidi da karanta ba a san abin nan ba, ana shirka, dukkan nau'in shirkar da Malam Abdulwahab, Muhammad dan Abdulwahab ya rubuta a cikin kitabu tauhidi, ana samun masu wannan a cikin al'ummar da ake ciki. Ana nan ana wannan abinci, wannan abin sai a ce wa ba za a karanta ba. To balantana wannan aqaidin qadariyya, khawarij, wane da wane ne, sai mutane ba su ma san su ba tukuna. Sai a ce ba za a karanta ba, har ana zargin su Malam Albani sun sa fatawal Hamawiyatul Kubra suna karantar da mutane. Dan me za su karantar da mutane irin littafan? To rashin karantar da irin littafan fa yana ga cin abin da ke haifar da wa'annan abun. Wa'annan littafan da aka rubuta na aƙida da yawa in kun bi su za ku samu waɗanda suka rubuta su fa irin wannan aƙidojin ne suka taso, suka bari su maganin wa'annan aƙidojin ta hanyar rubuta wannan littafan fa. Ina fatan fahimta. Ku ɗauki littafin ash-shari'a ta Imam al-Ajurri da Kitabut Tauhid na Imam Ibn Khuzaima, Ibn Batta, da irin wannan littafin al-Ibana, duk zaka su rubuta sakamakon dai sun attacking irin wannan aƙidojin ne. Haka littafin Sharhu Sunna na Kitabu Sunna na Marwazi, da littafin da aka rubuta na Qudama dan ai attacking irin wannan matsalolin ne. Kuma yanzu muna cikin wannan matsalolin gasa nan. Mutane ku kun ce an ce wannan su Albani ba su iya ba, ku kun kasa magance musulmi wannan matsalolin. Ina fatan fahimci wannan abu. Aka wa'annan littafai a sa a karantar da mutane su, kuma a fayyace yadda mutane su fahimta. Ba wai kana karatun ba kana so to me ba wato yaya za ka yi ka zama neutral wasu su ji haushi. Gaskiya ba a mata haka jama'a. Tunda aka fara faɗin gaskiya a duniya da matsala ta fara dama. Haka ne ko ba haka ba? Yau ka ɗauki littafin Habila da Ƙabila ko ɗayan Annabi Adam, ko ba haka ba ne? Ai da aka fara da ɗaya bai yarda da hukuncin Allah ba, da wani bai ƙara ba, ba kisa aka fara da shi ba? Ina ba to tun da aka fara duniya dama in ne gaskiya ce to har abada tsakanin ta ƙarya faɗa suke. Ba radda za a zauna da in ka ga an zauna daga ƙarya gaskiya ana ta wasa, akwai wani abu ne ba gaskiya ake bayani ba wallahi.
Ina fata kun fahimci wannan abin. Don haka ta dole a tashi akan tadda shi sa ba daɗe wannan insha Allah ta'ala muna ta muku alƙawari a makarantar nan cewa za mu sa wa'in littafan saboda mu ji su ana kantar da su a wurare daban ba. Kitabu sunna na Imam Ibn Abil Asim, Malam Asgar shi muku alƙawarin zai samu ko wannan littafin insha Allah ta'ala, har yanzu ba mu ji an sa an tabbatar ba. Sannan ni zan samu ku littafin ash-shari'a ta Imam al-Ajurri insha Allah ta'ala, wanda kuma in Allah da ba daɗe wannan ba za a gabatar da wannan littafi na ash-shari'a, mu faɗi lokacin da a fara da ranar da za a fara. In fact ma ba don wasu abubuwa ba da cikin wannan satukan za a fara karatun littafin insha Allah ta'ala. Ina fata kun fahimci abin nan. Da haka dole wannan masala karanta abin da ke faruwa yanzu. Yanzu ka ce me yasa ake ta wannan magana din? Na farko abin ya saba aqida Ahlus sunna, ya saba karantar manzon Allah. Baka san yadda aka fuskanci lahira ba tukuna. Kudirce abin da manzon Allah ya kawo ka kudirce sabanin shi da gangan da san ranka. Na biyu, shi imanin da cewa akwai azaba kabari akwai implication din shi. Shine mene? Shine zai sa ka in ka imani da abun zai sa maka tsoro, kamar ka ce farta a rasulullah, zai sa maka tsoron game da shi wannan kabari din. Amma ce maka babu komai, bacci kawai za ka yi. Ina fatan fahimta. Sannan kuma akwai ƙarin ƙarfin imani. Dama shi imani menene? Gasgatawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama ba dole imanin hadisi ko Qur'ani zo da abin da hankalinka zai ɗauka gaba ɗaya ba. Shi dai a shari'a malamai suke cewa a musulunci bai taɓa zuwa da abin da hankali ba zai iya fahimta shi ba, sai do ya zo da abin da hankali zai iya ruɗewa. Allah sa kun gane Hausar. Zai iya da abin da hankali zai kalla ya kiɗi mauci a kan shi, amma da hankalin zai natsu to zai gane wannan abin. Sai wannan fata kun fahimci wannan abin. Don haka ba wani abu da shari'a ta shi wanda hankali ba zai ɗauka ba, wai za a ruɗe a cikin hankali abin nan, sai dai hankali zai ruɗe a kan shi. Don haka wannan magana azaba kabari aƙida ce ta Ahlus sunna, karantawa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi, dole a karantar kuma a ɗebo dalilan a karanta, kuma mu bi usulubi na salaf. Bari ga kawo karatuka ga hadisi, ka ce babu azaba kabari amma ga annabi ya ce akwai. Eh to in ka ce haka ka ce ban da lokaci, salamun la nabtagil jahilina, ban da lokacin wannan tattaunawa da kai. Ko ka za ka zo ka tattauna da karanta wannan hadisi din, ya zo ya ce babu azaba kabari, annabi ya ce akwai, ga isnadi tinintin haddasana haddasana zuwa ga manzon Allah, har hadisin mutum wata watiri, kuma ya ce babu, kuma sai ka zo kana fira da shi. To me za ka tattauna da shi? Ya bata maka lokaci? Yahudancin? Ina fatan fahimta. Allah dai samu dace. A guje tambayoyin kabari din kamar da manzon Allah faɗa, ina so ban so ya ci mana sama da kasa ɗin yau ne shi sa, amma da na so mu karanto hadisin da tsawon shi ne saboda fa'idojin da ke cikinsa. Hadisi ne wanda Imam Ahmad da Abu Dauda da Ibn Majah da Imam Nasa'i da surutu hadisi ne ingantacce, sannan Bukhari Muslim masu rawaito wasu ɓangarorin hadisi din. Hadisi ne annabi yake cewa a yake a makabarta yake cewa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da su lalle ilalan ku nemi tsari daga azaba kabari. A makabarta aka hadisin, sun je binne wani ne, an zauna sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ringa caka wani abu haka, sai ya ce da su ku nemi tsari daga azaba kabari. So masa ce a'udhu billahi min azabi kabari, sai ma sai ce kun san dalilin ka ce ya ce abin da ke faruwa idan mutum ya zo mutuwa ɗayan abu guda biyu ke faruwa. Ya ce idan mutum mumini ne idan ya zo mutuwa, na manta wanda manzon Allah ya fara faɗa, fajirin ya fara faɗa ko mumini ya fara faɗa? Mumini yawa bashiran wa nadhira kenan ba, dama inna asalaka shaidan wa Bashir wa nadhira, dama haka usulubin Qur'ani yake. To da ya ce idan mumini ya zo rasuwa abin da ke faruwa za a zo ne sai a zo da mala'iku ga sunan da kyawun kama su sa shi a gaba, su cire ran cikin sauƙi, su ɗauki ran su tafi da shi sama. Idan aka tafi da ran sama sai mala'iku su nemi a buɗe masa sama ɗin, mala'ikun an san rai kenan. Sai a tambaye su waye wannan, annabi ce sai a kira shi bi ahsani asma'ihi, sai a kira sunan shi mafi kyau da ake amfani da shi a nan duniya, Abdullahi dan Abubakar ne misali, ko kuma sai a buɗe mai ƙofa. Haka za a je sai an je gaban Allah madaukakin sarki da wannan rai, sai Allah ce to amma na ce a duniya na halicce su nan za su rai kaza kaza, a dawo da ran. Sannan za a dawo da ran, kun gama sa mutum a cikin kabari. Annabi ce lokacin kuna juyawa shi mamacin da ke cikin kabari yana jin tafiyar masu tafiya din, masu wanda suka kawo shi, sassarfa kafarsu ba yana ji.
Ba wai sai kun zo kun daɗe sannan za a ba, yana jin tafiyar za a tasa da shi. Annabi ya ce mala'ikun za su zauna da shi. Hadisi ya tabbata da sunan su Munkar da Nakir. In suka zaunar da shi za su tambaye shi. Allahu akbar. Allah ka ba mu sa'a zuwa. Allah ka sa mu cika da imani. Za su tambaye shi tambayoyi gasar masu sauƙi. Man rabbuka? Annabi ya ce in mumini ne zai an samu su ya ce mene? Rabbi Allah. Zan ce Ubangiji shi ne Allah. Za su ce da shi mene? Wa ma dinuka? Zai ce diniyar Islam. Wa ma za ta ƙulu fi rajul ladhi bu'itha fikum? Me za ka faɗa game da mutumin da aka aiko wajen ku? Sai ce Muhammadu. Su ce shi fa. Sai ce a masha Allah, ya zo mana da gaskiya da shirya, mun an samun bi. Ustazu, kana ji kai dan uwa, idan ana ce maka annabi ya ce, kana ce to amma ya saba hankali, ka shiga uku. Baka isa ka ba da wannan amsa ba wallahi. Ce annabi ya ce, ka ce to amma ni a gani na. Ko kai awa me waye baka ikon ka gani din ma? Ana maka annabi ya ce, baka da wani validity kwata kwata. A ce maka annabi ya ce, ka ce eh to amma. Kun fahimta? Annabi sallama mai ake gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce to ai ya zo mana da shiriya, mun bi shiriyar nan kuma. Sai ya ce da shi wa ma amaluka? To me aikin da kai a duniya? Malamai suka ce ba fa ana tambaye ka wani position ka aje ba, ba za ka ce to aiki na shine kabu kabu ba. Ina fa in ka ce kabu kabu ka shiga uku ustazu. Ba za ka ce to na aiki a Pilgrim Board ba ne, ba fa shi ake tambaya ba. Ba za ka ce na aiki a Federal Inland Revenue ba ne, a duk ba shi ake tambaya ba. Ko kuma ni a mai lecturer, senior lecturer, duk wannan ba shi ake tambaye ka ba. Wa ma amaluka? Dan waƙa ji bar wannan magana fa. Wa ma amaluka? Za ka ji amsa sai ce shine qara'atu kitaballah, shine na karanta littafin Allah. Mumini kenan, aikin da yake kenan, aikin dai shine karatun littafin Allah. To shi ya karanta, da haka gidan gaskiya muka je. Qara'atu kitaballah, na karanta littafin Allah. Sai kuma ce mene? Wa amiltu bihi, na aiki da shi. Ba wai karatu kaulin bila amalin ba, na karanta kuma na aiki da shi. Annabi ya ce to sai malakun ce eh to ka kusa ci. Duk da ya ba tambayin da gasan kwara huɗu su kenan, ba wancan na qawaidi ba, la ilaha illallah. Aje wannan la ilaha illallah din na malam. Kun mun ci abin nan ko? La haluq wala raziqu. Ba wannan su ne tambayin su kenan, ba wayawa gare su ba. Kuma annabi ya ga maka dalla dalla. Sai malaku sai to bar a maimaita mashi aje, sai a maimaita da sauri sauri ko zai firgita. Marabuka da zara idanu ya bai faɗa, saboda yana da imani da yaƙini. Shi yasa muke cewa musulmi su koyi addini a bisa ilimi da yaƙini ne, ba sadahiyya ta haka a sama sama ba, saboda za ka yi ɓacewa a nan wajen. Marabuka marabuka ma kaza, sai ba su amsa, sai masha Allah. Sai a kira su daga sama, an sadaka abdi, bawa na yayi gaskiya. Shikenan sai a ce to sai a buɗe mai gidan wuta, a nuna mai lungun shi na gidan wuta. Dama duk mutum yana da gida biyu ne, akwai aljanna da wuta. Sai a ce to kaga lungun ka can, sai zabar zai gudu. Sai a ce a dakata, kwantar da hankalinka, ai an rufe wani gidan, baka daga cikin su. Sai a buɗe ƙofar aljanna, sai hango aljanna, ce to kaga mako maka can yanzu. Ina fatan fahimta. Sai kamshin shi ya bugo shi, sai ce masha Allah. Sai ce to zai in koma in ba family, in ba iyalai na labarin halin da tsanci kaina, in je in ga wa babana da mamana da madam da ƴaƴa cewa alhamdulillah ta yi kyau. Sai ce ai ba komawa, kai dai kwanta ka huta a ran kabari. Ina fatan fahimta. Shi ne sa ɗauki ran sai a sa wani tsuntsu da duk yadda malamai suka faɗin da arwahul mu'mini suke. Shine sai kuma wani mutum mai kyakkyawa kama ya zo, sai ce kai wani bawan Allah mai kyan kama da sura daga ina? Sai ce ni ne ayyukanka da kai a duniya, na zanta ya ka zaman kabari. Wannan gaba da shafin mumini kenan. Ka je tashi ta kare, Allah ka sa mu ciki. To sai fajiri, annabi ce shi kuma fa idan fajiri ya zo, annabi ke cewa aka zo an rai tun wajen ansar ran ba da kamar arziki mala'iku za su zo mai ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan suka zo masa kuma za a zo mashi da karara. Karara wani abu ne, ciyawa ce wanda aka gwa mutum ƙaiƙayin bala'i ne da ita, sai ka yanke fata saboda susa. A sa haka a cikin wani hankaci, a ɗauka a yi sama da ran shi. Wannan za a ta garga, annabi ke cewa da ƙyar za a fusgiran, ko da ka gashi a kwance, Allah kaɗai san azabar da yake sha. Haka za a cire a sama da ran, ana zuwa a ce Kwankwan assalamu alaikum, abu da kuma ce waye, sai a kira shi, sai a dubi sunan shi na duniya da ake kiran shi na banza. Mewa nan kai babanka ya sa maka Muhammad, kai kuma ka canza ka sa Mo, ko saboda ka zama ba in batu ba Amurke ba Mo, saboda Muhammad din yayi yawa. An sa maka Usman ka sai Oath, ko ba haka yara suke ba? To wanda ya muni ma sai ɗauko sunan na arne sai sawa kanshi. Ina fatan fahimta. Za a kira, sai a kira sunan mene? A kira sunan wani mawaƙi na America, ya sunansu ne? Ko Tupac, ko kuma wani, to ko kuma wani ɗan ƙwallo Ronaldo, ko mai sunan shi Beckham, ko Messi, ko ba haka ba? To sai ɗauko wani suna wanda ya sa, sai a ce, sai a kira yawan miyagun suna da ake kiran shi da shi. Sai a ce to a buɗe, sai malaku sai a ba su, ba su da ba irin su, ba sa wucewa nan wajen. Allah ce sai a jeho ran haka za a jefa da shi tun daga saman can, za a jeho shi yana ta lagigi a san ba mutunci. Ya wulaƙanta kanshi a duniya, ya ji ya tadda wulakanci ne shi da kanshi. Haka annabi ya ce sai a taho tiryan tiryan ana zuwa cikin kabarin, ana zuwa an mai da kabarin, malaku su tasar da shi. Shi ma na jin tafiyar mutane, ba dama ya dawo. La hawla wala quwwata illa billah. Ba ka da wani gata, ba support, ba connection. Kai, Allah ya fa gama da mu jama'a. Allah ya maganin mutum da za a mutu, kuma ga mala'iku can na jira. Shikenan ana zaune shi sai a fara mai tambaya, man rabbuka? To da yake gaɓo ne, bai san Allah ɗin ba, sai ce mene? Sai ce ha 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 la adari. Sai ce wayo wayo, sai ce bai sani ba. To wannan tambayar me yasa ce bai sani ba? Ka auna gani, ko kirista ka samu ka ce man rabbuka, zai ce mene a nan duniya? Wanda ka cewa Ubangiji ke kasa ce maka Allah ne, amma bai san Allah bi asma'ihi wa sifatihi ba, bai san Allah da sunan shi da abin da cancanci Allah ba, bai tsaya da tauhidin Allah, bai guje wa shirka ba. Shi yasa sai amsa ta bace mashi, saboda abin da aka lazimta mai na haƙƙin Allah a nan bai kula da shi ba, sai amsa ta bace mashi. Amma nan duk ko na baka sami ka fita ka samu na arni ka ce wai Ubangijinka, waye halice ka, waye ma kaza, zai ce Allah ne. La la da walan sa'altum man khalaqa samawati wal ardi yaquluna Allah. Amma kuma ga musulmi ya sallah, sunan musulmi an yanka mai rago da sunan musulunci, an tambaye shi marbuka, ya ce ha ha la adadi. To malaku sai su ce da shi mene? La daraita wala talauta, kai baka sani ba, baka je ka biya ba, baka je an koya maka ba, kai ba malami ba, baka zama ɗalibi, to don a ina kake kenan? Ce to amma mu je ta gaba. Sai a sake tambaye shi tambaya ta gaba, ta ce da shi to wa ma dinuka, addinin ma? Sai ce ha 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 la adadi. Ce ha, ya ce wayo, bai sani ba. To sai a je ta gaba, ma za ta ƙulu fi rajul bai sabikum, me za ka faɗa game da aka aiko cikin ku? Sai ce to sami'tu nas yaqulu shay'an fa qultuhu, ni ma gado ne, na ji ana faɗin magana ne, ni ma na faɗa, amma ban san me take nufi ba. Shine ya ji ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shi dai ya faɗa, amma kula da ita bai tsare abin nan ba. To ma amaluka, me kai? Dan ma sai ihu ce shi bai komai ba. Kun fahimta? Ba ka ga wancan kenan ba zai iya faɗin me yi ba tunda bai kanta Qur'ani din ba. Wancan ya ce ya kanta Qur'ani, shi kuma bai iya ba. Wallahi ina mamakin ga mutum ya dage, ya yi diploma, ya yi secondary, ya yi sciences, ya gama secondary, ya yi diploma ko ya NCE, ya yi digiri na ɗaya, ya yi na biyu, ya yi na uku. In ka ce ga izobi karanta mun, ba zai iya ba. Ko musulmi ne, ɗan musulmi a gari irin na Zaria kuma. Da za a zo sallah ta kama liman bai zo ba, a ce algama ta mallam bismillah, wallahi ba zai iya sallah ba. Sai dai a ta musayin bismillah na tsakaninsu, bismillah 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 bismillah. Ina fatan fanci wannan abin. Ba haka ba ne ba? Kana dan musulmi ka shekara 20 30 ba kai Qur'ani ba? To me kai a rayuwa? Ka yi digiri ɗaya biyu haka zama professor, ba kai Qur'ani ba?
An magana kuma kace ai muna ta karatu, ai har ma sai ka ji ana jinjina mai, ai first class ya fita da shi, first class for nothing. Ya yi first class a banza, a banza, na ga muku a banza, saboda zai je inda ba zai mai amfanin komai, sai dai zama mai ƙarin azaba. Duk masu first class ɗin da suke zuwa suna maku tutuwa a unguwa, ka ɗauko bakara ka ce karanta maka gani, bai iya bakara ba, to ya je bai iya ƙur'ani ba, amma fa ya ci lokaci, ya ci dare yana wacce wahalar. Ina fatan fahimta. To ba ma gizo ke saƙa ba, kuma bai ma yi aiki da shi ba. Shin ya yi aiki da ƙur'ani ɗin? Me ya yi da ƙur'ani in ma ya iya karatun? To mutum bai iya ba. Yanzu da ƙa'idar Allah, mu mutane muna da wani uzuri ne za mu yi a nan a rayuwar da muke a Zaria misali, da Kano da Kaduna da manyan biranen, mutum ya ce bai iya Qur'ani ba, yana da wani uzuri ne? Me uzurin shi? Masara dai ba uzuri ba ce. Eh, ka san mun kuma ba wanda ba 'yan boko ba, zo da ka magana ta ce wallahi ka san masara. Masara uzuri ce na ka tafi da jahilci? Ina fatan fahimta. Akalla ka ɗibi rabanka. Malam Nasiruddin Albani na wata magana cewa abin da ake nema shine ka mutu akan hanya. Wani Allah mai saurin fahimta, wani da ƙoƙarin kaza kaza, to wani kuma yana da tauri, yana da nauyi abin nan, amma ka mutu akan kana neman ilimi din. Ina fatan fahimta. Ko da baka iya abin da ake cewa sai an kayan iya ba, Allah ya san ka mutu akan hanya. Amma a samu ka mutu ka sauka da kan hanya shine matsala. Da aka za a tambaye shi me aikin ka, sai iho ce shi bai kan Qur'ani ba, bai san kaza, bai san kaza ba. Sai a ce to kai wannan ba ma sai an maimaita maka ba. Shikenan sai a ce to a buɗe mai gidan aljanna, sai ga lungun shi da sasan shi na gidan aljanna, sai ya gani, sai ya fara murna, ce a kwalelanka, sai a rufe wannan ƙofar, sai a buɗe mai gidan wata ya gani, sai a ce to kaga gidanka ce yanzu. Sai ya zabura zai gudu, sai a ce a'a, abin da ka shuka kanka ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mene? Malakun na zo da kayan bugu, gudumomi. Kai ko ana aka ce za a ɗauki guduma ta makera, wallahi aka ce za a maka duka da ka san za ka sha wahala. Balla tana dukan mala'iku mala, za su ga ɗibgan mutum a cikin kabari mala, yana ihu. Aka ce mutum ne bai ji da zai ji kamar muka ji hadisi, mutum sai ya mutu. Yana ihu a kabari, yana jin duka, a haɗa shi da su kunamu da macizai na azaba, ga shi na kabari haka nan. Ko matsalar kenan, haka zai ci ga wannan azaba din. Yana nan wannan halin sai a turo mai da wannan bakin mutumi din, bakin mutum. Kai kuma da waye? Sai ya zabar zai gudu saboda munin wannan, sai ce da aka ta kaka je ko ina, abin da ka shuka a duniya ne na zo in taya ka zama. Haka za su zauna cikin wannan halin, cikin bakin ciki da damuwa tun kafin aje wa min wara'in barzakh, kafin aje tashin kiyama kenan malam. Tsakanin da Allah ko wannan bala'in bai isa mutum ya natsu ba a nan kawai a wannan bala'i din. Ba fa magana aje ba, aje fa tashin kiyama ba tukuna. Ballantana a ce su wane sun yi aljanna, kai kuma kana wuta. To wannan su ne tambayoyin da annabi ke cewa shine tuftanuna fi quburikum, za a kuma ku tambaya. Wannan su ne tambayoyin kawai da za a yi. Amma abin da ya rage naka shine ka je ka auna kanka da wannan tambayoyi ka gani. Aina anta minha, ina za ka sa kanka a ciki? Wallahi wani ko a duniyar nan ba a je lahira ba, ba zai amsa wannan tambayoyin ba, ba zai amsa. Ko da Hausa kai mai, ba wai kai larabcin ba fa, kai da Hausa wani ba zai amsa maka ba. Kai e waye Ubangijinka? Sai ga yana da inda me kai ke yi? Ce baka yana kira ne ko kuma yana kafinta. So ina ba mu nasi, wannan su ne abin. To yanzu tsakanin da Allah, idan aka cire mana wannan ilimi a cikin musulunci, aka ce babu azab, wannan karatun duk mun yi asarar shi kenan. Sai radda mutum je karo da mala'ikun, sannan kuma sannan ya ce lokacin da wa anna lahum tanawushu, ta ina za su samu gyara a wannan abin? So wannan kamar da Imamu Qurtubi ke faɗa, wannan ita ce aqidar Ahlus sunna jama'a, ita ce aqidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ita ce aqidar manzon Allah, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ita aqidar dukkan wani malami da yake abin akalla a duniya. Ita ce aqidar Imamu Sa'id bin Musayyib, Imam Ibn Shihab az-Zuhri cikin tabi'ai, Al-Hasan al-Basri, Mujahid, Qatada, duk cikin tabi aqida su kenan. In ka zo sama da su, irin su Abu Hanifa, irin su Imam Malik, irin su Hammadani, irin su waye ne, Ibn Abi Dhi'b, duk in ka zo duka wasu malamai, Ahmad bin Hanbali, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Ahmad bin Hanbali, duk aqida su kenan. Idan ka zo kuma ɓangaren malaman hadisi, Imam Bukhari, Imam Muslim, Tirmidhi, Abu Dauda, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, wannan duk aqida su kenan. Ina fatan fahimta. An ka zo daga ɓangaren su kuma ka zo sama, irin su Ibn Al-Bari An-Namari, irin su Ibn Arabi Al-Maliki, in ka zo irin su Imam Baihaqi, irin su Sharihu Sunna Bagawi, har ka zo wannan zamanin ba yana lissafa muku ba, a wannan zamanin muke ci shine aqidar Nasiruddin Albani, aqidar Sheikh Abdul Aziz bin Baz kenan, aqidar Malam Muhammad ibn Salih Uthaymin kenan. A nan Najeriya ce aqidar Abubakar Gumi, aqidar Imam Malam Albani, aqidar Malam wannan Malam Jafar, Allah ya da rahama, aqidar duk malam. Wannan shine aqidar sunna. Sai wani tsikar tsiyau ya zo ce ko nan baki da Ahlus sunna, sai ce zai kama wai shine zai wu a ce wa'yancan duk su bace a hanya su kasa fahimta abin nan, sai jima'i gaba da aka banin wannan ya zo ya fahimta wannan gaskiya da ba su fahimce ta ba, ko ya fassara hadisai da ba su fassara ba. Shi ma mai wannan magana a Najeriya, shi wannan ɗin wanda shi ke kai duk da ɗan ya irin wannan magana ɗin, shi wannan na Abu Jabbar ɗin, uban shi Nasiru Kabara, shi ma ƙi da shi kenan. Ko in ya ce baban shi karantar da shi karatukan nan, karantar da shi Bukhari, Muslim, a ina uban shi karanta? Ba uban shi ba shi kadai uban shi karanta ba, baban shi ya karantar da Kaswimi, ya karantar da Qaribullahi, ya kafin su kuma an karantar da wasu malama, ba a je wannan aqida a wajen uban shi ba. Ina fatan fahimci wannan abu. So wannan wata kwangila ce da wata bata ta danno mutane. Da haka wannan muka musun wannan maganar matsala ce mai girma. Mu da Ahlus sunna kun ji aqida mu kuma madogaran mu cewa annabi ya faɗa, amma su ba su da madogara ga cewa babu azaba kabari. Allah sa mu dace. Za mu ja burki ana mana kwaciya, mun ce ba mu so wuce kasa ɗaya insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah in mun je Allah ka ba mu sa'a mutuwa, Allah ka sa mu cika da imani, ka ba mu kyakkyawar cikawa, Allah ka azama da husnul khatima, Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Ya Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu gaba ɗaya. Allah dukkan al'ummar musulmi suka mutu tun daga zamanin annaba har zuwa ƙarshe, Allah ka gafarta musu, ƙarshen su ka ji kansu da rahama. Ya Allah ƴan uwanmu da abokan arzikinmu Allah ka gafarta masu, ka gafarta mana da su gaba ɗaya. Ya Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka azurta mu da aiki da abin da muka sani, ka sanar da mu abin da ba mu sani ba. Allah ka azurta mu da aiki abin da muka sani, abin da muka sani Allah ka sanar mu, ka ba mu ikon aiki da shi ya Allah. Allah ka ba mu zama lafiya a ƙasar nan, wannan matsaloli suke fama da wanda muka sani mu sani Allah ka mana maganin su. Allah duk mai neman mu da sharri Allah ka mana maganin shi. Wanda muka sani mu sani Allah duk masu neman mu sharri da makirci da kutun gwila Allah ka san su, ka fi ƙarfin su, mu mun san su, ba mu da iko akan su, kai ke da iko, Allah ka mana maganin su. Wannan makaranta ta mu Allah ka sa albarka, ka tsare ta tsarewa ka ya Allah. Muke subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.